Mun zo kwasan ilimi, makaranta daɗi. Yau mun zamto ɗalibai aba aba. Manyan yara first class a kai. Neman karatu akwai wuya sosai. Wallahi dole mu gwangwaje a kai. Yan makarantar mu, shin wai kun yi karatu? Ashe dai matasa kun yi rubutu. Yan makaranta, ga mu cikin aji. Yan makaranta, ga mu cikin aji. Eh, kun ga abun mu zab babu ruwanmu da masu zagi.
Wai kai ɗan madara, lalle lalle sai ka zama sele.
Menene?
Me wannan yanzu da Allah, mai wannan hannun?
To ai ya ma zama, ka duba ka ga abin da ya duk makarantar nan ba wanda ya abin da kai duk.
Allah ya miki albarka. Wa kowa ke zance na a makarantar nan?
Ai kan makarantar nan kowa ma zance kai ke jifa. Ai ka kafa tarihi ba ko wanda ya taba.
Ai shi Anya kwa nace dan madara.
Sai fa mun buɗe murya kuke tita tita. To yi mana ba dole ki dariya ba dama ya ki duba bulala nan da aka yi mu. Hauka ake yi.
Sai dai ka ji shigarta. Ka ce ba ka ji.
Kin ji wani mu fara soyayya.
Sai dai gani ne ba.
Ke da Allah ke shi wai soyayya. Ni yanzu tsaya ma. Amma wannan lalle na hannun ka.
Dan jangabo ne.
Wannan abubuwa da ake a Indiya.
Bado, Bado, gaskiya zan haɗa ka da tita. A'a, ya ka
Shi dai na ga alamun ya ji
Sele.
Allah Allah ba shi da ma ka fi ƙarfin sa.
Wai Da Allah, da Allah, lalle ake zana man ne ko?
Lalle. Da wannan bonus wanda ake
A dan dan jangabo ake a samu. Amu alaikum.
Babana, kafta, ya ne? Ya ake ciki?
A abokina.
Ya ne mutumi na fa, ina ta neman ka.
Mun daɗe nan muna ta yan firar raki.
Wallahi Allah, in dai update ne, ko ne update.
Ba wani.
Cikin makarantar nan fa.
Gaskiya abokina kana yi na.
Ai over ma kuwa, ai ana tare.
Wanda zance kenan?
A wai duba kai baka san me yake faruwa ba.
Ai mu ba mu san me ya faru ba.
Ba zancen yake yi ba.
Tatu kuma? Ba tatu ba. Wai baka ga musu ba?
Abu sabon
Da Allah kafta, wai mene mene mene, faɗa mu.
Dan Allah ga ya mana wai me ya faru?
Bayan na ya ci lafiya fa.
Allah.
Ya ci lafiya.
Me yayi wai?
A bai yau to me za buɗe ko ya kace
A da Allah tsaya. An ce abin da ka so wa kanka ka so wa dan uwanka, to don kamata ai su sani a rarraba kowa ya samu kamar alawa ɗaurin aure. Wai ba ku san wata ya lallaba ya buga a ciki a layin ba? Waye ɗaya?
Allah.
Ba. To ciki ya wata alawa.
Na'am.
Kaga ka sa gabana ya tsitsinke ya faffaɗi
Na'am.
Ka ce wannan ƙaramin update ne, akwai
ƙasa.
Na'am.
girgi man katon update.
Kaga na ka ga
A tsaya, tsaya mana. A abu mai sauƙi. A kaftin, tsaya, bari mu gane, bari mu ji daga bakinsa.
Ka ce update ɗin tatu ƙaramin update ne akan wannan.
Yanzu a gaba yarinyar nan za ka faɗa haka.
Wai budurwarka ce?
A wai kai nufin ka ce ni ne ciki?
Ai sai ka taɓa ni ko da ƙafa ne ka ce budurwarka.
Dan madara na ta iya shaye shaye kake yi. Wa kai wa ciki? Kai shege.
Makoci makoci.
Gaskiya ɗan madara ka daɗe kana update.
Ba wani object.
Na san
Ne ba a saki object.
Ya za a yaro ya yaba mu wani na wata mahaukaciya ce akan randa ba wani ƙato ya je rukuɗa mata ciki. Wai kuma ya rinka ni.
Wai ina wai tsaya, wai tsaya dan kamar na san zancen fa, ba wannan budurwan ka bai?
Kai da baka labari. Budurwa ta.
Ce dai. Budurwar shi ce mana.
Bado. Bado. Shisha da
Wai ka san me ake ce mai unguwar mu yanzu? Ka ci banza fa. Wallahi.
Na ci banza.
Ba ne ya ci banza ba. A okay, dan mu biya sadaki.
Ba sadaki.
Ya ɓaci banza ƙawata.
A wai banza ka ci?
Ya ci
Ya ci banza.
Baka biya sadaki ba. A wai me ma'ana ya ci banza, bai biya sadaki kenan?
Bai biya sadaki ba.
Bayan da in sallah mun haɗe kawai.
Banza ce ta faɗi.
Ni na ta iya shaye shaye ka iyaye.
Ne Bado?
Amma wancan yana shan wiwi ko?
Ka san mene Bado, ban taɓa sanin ɗan madara cikakken hanshakin ɗan iska ba ne sai yanzu.
Ni ma wallahi haka.
Ina
Ga tatu a ke ƙaramin update ne.
Sele.
Ni kai ka bi ki hari.
Ina ce miki I love you.
Ah, no, sai da
Dan Allah ki haƙuri. Wannan wanda aka yi cikin mai kin zama da mahaukaci ya ce ba ni turkuɗa ma ba.
Ka gane fa, ni fa kawai fa abin da ake a makarantar nan yayi yawa fa. Ya za mu kula kowace yarinya, amma wai ka ce wai kanwar ka ita ba za a kula ta ba? To kawai so ake a bata kawai ta yi bandaro. Eh, ni ba na son irin wannan.
Ba ka Canza mata makaranta.
Allah.
To ai haka jiya za a yi mun fasa abin da muke fa, mu fa be bad guys.
Kawai iya ce in dan faranta mata mu dan haɗa wannan.
Ya kasa.
Yanzu kai Bilal, abin da kike yi wa wannan mutane kike so ka yi wa sister ina kuma in yadda?
Ni ba haka nake nufi ba, soyayya zan nuna mata.
Ka san abin da nake yi wa ƴaƴan mutane, ta ya zan bari Ayi wa sister ina.
Akan ya sami yarinyar nan wallahi sai inda ƙarfi na ya kare.
Shine ai.
Kana magana wai abin da kai.
Inda ƙarfi ka ya kare.
Eh wallahi. Ai sai ya same ta.
Saboda ka gane kawai Abba, ka rabu da shi kawai, ba ma dan ina gaya ma bane.
Ya sa ma ka gaya masa da muke a tsare ta outside ma.
Ga wani yaro dan Allah kawai, kai kai zo.
Eh wannan.
Na wucewa ba kwa ganin senior, kawai kana wani wucewa kana danna waya da Allah.
Kai ka mana ma sallama, ya mana sallama ma kuwa.
Allah ce ma ka tsugunna ne.
A ɗan iska an tara gashi kai tsuguna ƙasa nan.
Abu wannan amma sababbi ne a makarantar nan ko.
Za ka canza kan wannan kuma kan.
Ka ga abin da nake faɗa ko? An kutuma ba ka muna magana kana wani abin nan. Me faru?
Daga ina kake ma?
Serious.
Daga ina kake? Daga aji kake? A gane yaron nan fa shine yake tsayar da yarinyar.
Ka za abin da nake faɗa ma ɗazu. Wai yanzu ya gan wata yana so mu fa we be bad guys, mu bad guys ne kuma ce wai bari.
A'a, wacce ta wuce a san cewa waccan kamar
Ni fa tambaya ne na ce sabuwa ce ko
Ka wuce ma fa ta layin mu kai ba.
Bilal, Ni yanzu ni zan iya kai ka bar mu gama muna magana. Bilal.
Bilal, ka sha rana. Ba kana ji kai wani babba bane ba, ka biyo hannu.
Ni yanzu kun san abin da bana so a rayuwa. Kun san abin da bana so a rayuwa na. Za mu iya san matsala ku saboda ita. Gaskiya.
Me kace?
Ha, gaskiya ne. A kai tashi tashi, wannan ya shigo hanya, tashi. Auto tashi tsaye.
A bar a so ina? Eh?
Ka gane wannan yaron wai.
A bar a so ina? Zan
Bado bado bado.
Me ne?
Yarinyar can. Kai dan tashi. Sauri ga wata yarinyar ta zaune.
Ah, Asma'u.
Sauri ga wata yarinyar ta zaune. Idan Allah ka kira ta, ka ce mata eh monitor yana kira. Sauri mana dan Allah, an kwaci mana ka tsaya kana wani abu.
Ka bari a so dan wata.
In na bar ka da shi
A cikin ajin da muke darasi.
Wai yarinyar nan wai me kike kina wani ji da kanki? Wa ya ɗora miki gindi ne?
Kawai da Allah ku faɗi abin da za ku gaya min, ina jiran ku.
In gane abin da nake so ki gane, a makarantar nan fa mu senior ɗinki ne fa. Saboda haka ya kamata ma a ce in kin zo ki gaida mu, dan ke ba mace ba, da a ce ke ba mace bace ba ma ba za mu barki haka ba, tuni kin tsugunna wallahi. Ku dama kiran da muka miki shine mun ji wani zance yana dan yawo ko ina a cikin school ɗin nan. Kuna soyayya da Na'ibi, shine na ce to a kira mana ke mu zo mu ji zancen gaskiya, haka ne ko kuma ba haka bane, mu san matakin da za mu ɗauka tun da wuri.
Wannan nan abubuwan naki duk ba su warware mana gaskiya. In yi class captain ɗin nan ko ba gaskiya. Zahiri muke so mu ji ba ba. Mata magana man ka tsaya kana kallon ta.
A ta san ni ai, ta fa san, ta san na san ni. Kin san na san ni.
To ta san ka sani, ba ka san mun sani ba mu kuma.
Ko baka san na san ni ba?
Gale ta tai mana bayani me gaskiyar zance, ana yin soyayyan nan ko ba a yi, ƙarya ce mu sani kawai.
Na'ibi suwitinki ne ko Mun gama.
Kun gama maganar ku? Kun gama? To kuma me damuwar ku da tambayar Na'ibi saurayina ne ko ba saurayina bane? Menene alaƙa ku da tambayar Na'ibi saurayina ne ko ba saurayina bane?
Muna so mu sani ne.
To Na'ibi ba saurayina bane, bestina ne sai me?
Besti kuma?
Eh, bestina ne sai me?
Ashe
Wallahi wallahi ƙarya take.
Ƙarya take ko?
Wallahi ƙarya take. A ba ta ta ce wai ba soyayya suke ba, na fa san komai ba, ka sani da Na'ibi aka muke ba ɓoye ɓoye. Ƙarya take yi.
Ina zuwa, ina zuwa.
Wai saboda tana class captain, irin in ana rubuta noise maker baya sa sunanta, wai shine za ta zo tana ce wai wai.
Saki hannun Tun muna lallaɓa ki fa.
Hannun nan nake. Ki sauke mana.
Lallaɓa ki fa, ki gaya mana me yake faruwa, saurayinki ne ko ba saurayinki bane mu sani.
To duka na za ku yi ne kuke min wannan maganar Na'ibi?
A dukan ma ya za mu iya yi.
To bismillah.
Ba kowa.
Bismillah.
Eh, na faɗa bismillah.
Za ki raina hankali.
Karama da ke.
Karya ki a gurin nan wallahi.
Rabu da Ban nan ware.
Wani kin ga gaban mu yake.
Maza ma.
Wallahi dukan ku sai kun ga wallahi.
Ba za ki ware ba?
Zai faru Allah ya.
Har kika ce.
Ke ku kale ta, ku kale ta, ku kale ta, ku kale ta. Soyayya fa suke. Dan yana class captain, ka gane irin wannan abun ya ka zo rubuta na
Abba mu ban nan.
A'a, ba mutane bane.
Je mu je mu je Abba.
A ba.
To zauna mana, zauna, zauna, zauna. Me ya faru? A'a.
Jiya da baka nan ka zo shi mana abinci, kaga da Bado da Bilal da Abba Inji suka kama ni a filin makarantar nan suka ringa duka na.
Da ba don aka da keki? A kan me to?
Wai ai sun ga soyayya muke yi da kai. Shi ne suke tambaya na, na ce musu to me damuwarsu in ma soyayya muke yi.
To ya aka yi aka san ma in soyayya ne muna soyayya da ke?
Ni ma wallahi ban sani ba, sun kawai shakuwan mu da kai yayi yawa.
Suka da keki.
Kuma ka ga jama'a a filin makarantar nan inda suka mun cin mutunci.
To a lallai an kai na ƙarshe. Wannan karan zan nuna 'yan makarantar nan shiru shiru fa ba tsoro ba ne. Gudu ne. Ni ba na so in lalata kariya ta ne, kin gane? Shi yasa kuma a matsayina na class captain ina dan maintaining wasu abubuwa, amma wannan karan za su gane sun taɓo ki. Ni da nake da abokanai 'yan iska 'yan daba, ko ma ban samu 'yan daba ba, ai an kawo sojan makaranta. Kuma kin gani ina da kyakkyawar alaƙa da principal. Zan je in gaya mai, in ma bai yadda ba zan ba shi cin hanci. Za ki ga abin da zai faru. Ki saki ranki, ai ni da ranki fa ya ɓaci. Wallahi gwaran kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tashi ki je ma kawai wasu munafukan su gani.
Ya ka san biyan ajin nan mana.
Wallahi.
Today we are going to look at trade by barter. So before the invention or arrival of money, what are the things that we are using in order to make an exchange? Kafin kuɗi ya zo, me ake amfani da shi wajen cinikayya, wajen siya da siyarwa, zai faɗa mana? Kafin zuwan kuɗi, me ake amfani da shi wajen saye da sayarwa, wajen cinikayya? Wa zai faɗa mana da abin da ake amfani kafin zuwan kuɗi? Me ake amfani da shi wajen cinikayya, wajen saye da sayarwa?
Ana amfani ne da ƙarfi, mai kuɗi ya ƙwata kawai.
Ah, ba, it's not the right answer. Sit down. Bilal, me ake amfani da shi kafin zuwan kuɗi wajen cinikayya?
Kafin zuwan kuɗi, idan mutum yana son abu misali, in kai kana sai da irin ko abinci ko wani abu, in na zo gurin ka zan siya, za ka min mari 5 ne, sai ka ban abincin mari 5.
Bilal is not the right answer. Sit down. Thank you for your try. Who else again? Da wancan a baya. Yawwa, yawwa, faɗa mana. Kafin zuwan kuɗi me ake amfani da shi wajen cinikayya, wajen siya da sayarwa?
Kwata kawai mutum zai yi.
Ah, ya samu matsala kai ba, kuma sit down. It's not the right answer. So, sai to the last person. Daga wannan sai na ƙarshe kuma. Okay. Ah, ka, madam. Second to last again na biyu ƙarshe, yawwa. Me ake amfani da shi wajen cinikayya kafin zuwan kuɗi?
Abin da ake amfani da shi, idan ina da masara kwano 2, zan iya kama dawa kwano 2, sai mu musanya.
Ya yi ƙoƙari gaskiya, kuɗan taɓa mai kaɗan. Ya yi ƙoƙari. So, mutum na gaba, Asma'u, me ake amfani da shi wajen cinikayya kafin zuwan kuɗi a zamanin da?
A zamanin da?
Sasha
samu na je sayan abu a wajen da kuɗi. Sai ta ce min 20,000, na to ga an dai 10,000. Kawai shi ne na samu.
So, kin ƙoƙari amma yanzu
Ga ni fa na
Ah, class rep, faɗa mana me ake amfani da shi. Class rep, me ake amfani da shi wajen cinikayya kafin zuwan kuɗi?
Sa ana amfani da trade by barter ne, da Hausa ban gishiri in baka manda.
Ah, David, please clap him very well. Shi kenan, is not difficult. Before the arrival of money or before the invention of money, kafin zuwa kuɗi, they were using trade by barter, shine ba ni gishirin baka manda. For example, a wancan lokacin tunda babu kuɗi, misali kana da gero kwano 3, kai kuma kana son shinkafa. So za ka fito ka nemi waye yake son wannan geron. Kai kuma tunda shinkafa ke so, ka ce zan baka gero kwano 3 ka bani shinkafa guda nawa za ka bani? In ya yarda zai iya baka, zai iya cewa based on agreement inda kuka yarjejeniya, zai cewa zan baka kwano 1, tunda dama babu ɗin shinkafa iya fi gero. Kuna ganewa? So dole zai iya cewa ko kwano 1 da kwano 2, kun yarda sai a exchange. To a nan ake samun trade by barter, shine da Hausa ake cewa ban gishiri da baka manda kafin zuwan kuɗi. Very good. Waye kuma yake da wani idea bayan?
Abokina ne.
Okay, to hello, bismillah.
People use trade by barter. People use barter system where goods and services are exchanged directly. For example, once you are a farmer, someone has some business different. Okay, we exchange his thing, but it's limited because it's difficult for you to find someone who wants what you have.
Please clap for him. Listen, what he's trying to say here is that, listen, listen, class, listen. Trade by barter is used for goods and goods and services for services. Abin da yake nufi shine a lokacin trade by barter sai dai ka kawo kaya a baka kaya.
Ba za ka kawo kaya baka service ba. You understand? Sai dai ka kawo kaya baka kaya, sannan service kuma baka service. Abin da yake nufi. Misali kamar gero da shinkafa ko kuma doya da plantain. You understand?
Yeah.
To exchanging is between goods and goods and also services for services. That is all. Kamar misali, kana da gona ta shinkafa, wani kuma yana da gonar riɗi. To kai gonar shinkafar ka baka iya noman ba, shi kuma wanda ke da gonar riɗi ya iya. Sai ku zo ku cinikayya service noma, noma is service. Za ka mun kunya kaza a gona ka yi wa kunyar ka ne kaza. Kun yi exchange of service. Do you understand?
Yeah.
So a lokacin trade by barter, a lokacin zamaniya ta da kenan, lokacin da ba kuɗi, in za a yi exchange na item or commodity is only what used by goods and goods and also service for services. That is what Yellow is trying to tell the class. Thank you very much. Wa yake da wani kuma idea bayan shi?
Ana tambaya zan yi.
To, muna jin ka.
Yanzu kamar misali, in mutum zai aure zai biya sadaki, da me zai biya a lokacin?
Uban waye zai aure ka?
Allah ba da ke nake, ke fa zan faɗi maganar na kowa yake.
Thank you. Sit down. A wancan lokacin idan mutum zai aure bai da abin da zai biya, zai iya kawowa wani abu da ya mallaka kamar gero, shinkafa ko wani abu a matsayin wannan sadaki. Tunda dama za a yi amfani da value ne. Value ake amfani da shi wajen making an exchange between buyer and the seller. Are you getting what I'm saying? Ana amfani da commodity ne. So a lokacin za ka kawo abin da kake da shi. Za ka ce za ka kawo ga wakilin amarya, kun yadda, in ba su ne sai ka ƙara wani abu. You understand? In kuma ya ce it's okay, sai a zo a ce a yi wasila a baka mace. That is what is happening on that time. Sai wani tambaya na gaba.
Sai ni na da.
To, menene tambayar ki?
Ita kuma mace in ta wuce darajar gero ko dawa kuma ya za a yi?
To, sit down. Dama ai misali na kawo, akwai macen da tunda a mata ma level level ne ko? Yawwa, akwai wata darajar ta za a bata misali shinkafa kwano 10, wata 15, wata 20. Kamar yanzu ne, wata za a auren ta darajar ta misali ta kai a mata akwati 12, wata kuma uku ma ke mata.
Kamar mai ma bakin kristiya guda.
Kamar ni su ke mace.
So, na amsa tambayar ki ko? Akwai mai tambaya na gaba?
Second.
Ni na sha katako ma ake zuwa kwata da shi.
A cikin aji wasu ke darasi, sai dai akan samun akasi. Wasu na zuwa neman ilimi, wasu na zuwa manufar sai. Eh, a cikin aji fadar ilimi ga ɗalibi har da malami.
I need more explanation about what you just told us. I didn't understand. I don't know if you can help me and figure something.
Okay, what we have discussed is three things: money, trade by barter, and problems associated with trade by barter. And aka ce money, nace is anything that is generally acceptable as a means of payment for the exchange of goods and services, and we use money for settlement of debt. Ana amfani da shi ne wajen cinikayya, in kina son abu zaki ba da kuɗi a baki. So sai kuma muka ce kafin zuwan kuɗi akwai abin da ake amfani da shi wajen cinikayya, shine trade by barter. A Hausance ake cewa ba ni gishiri na baka manda. Kin gane?
Yes, sir.
Good. So a wancan lokacin akwai abubuwa da suke ta faruwa saboda trade by barter akwai wahala. In kina son abu sai kin zo kin nemi mai irin wannan abun a lokacin da kike buƙata da abubuwa dai da yawa. So iya abubuwan da muka yi bayani kenan akai. Da fatan kin fahimta.
Yes.
Eh, so ina ga shi kenan.
Okay, sir. Thank you so much.
No problem. You're welcome.
Anything, I'll let you know.
Okay, yawwa.
La ɗaliban TikTok a makaranta. Ka ce Allah. Mun zo kwasan ilimi makaranta daɗi. Yau mun zamto ɗalibai aba aba. Manyan yara first class a kai. Neman karatu akwai wuya sosai. Wallahi dole mu gwangwaje a kai. Yan makarantar mu, shin wai kun yi karatu? Ashe dai matasa kun yi rubutu. Yan makaranta ga mu cikin aji.